Ƙungiyar mafarauta ta ƙasa reshen jihar Kaduna, wato Hunters Council of Nigeria, ta yi ɗauki ba daɗi da 'yan bindiga a Udawa ta ƙaramar hukumar Chikun da ke jihar Kaduna, inda suka yi nasarar ƙwace bindiga ƙirar AK-47 guda ɗaya daga hannun 'yan bindigan. Abdullahi Husaini shine mataimakin kwamandan na jihar Kaduna, ya yi mana ƙarin bayani.
Yaranmu na Uduwa, Allah ya ba su gagarumin nasara na artabu da suka yi da 'yan bindiga, wanda hakan har ya kai ga yaranmu sun yi nasara sun tarwatsa waɗannan 'yan bindiga, kuma aka yi nasarar ansan bindiga da kuma magazin ɗinsa, AK-47 guda ɗaya da kuma magazin guda ɗaya. Mun ba ma shugaban sojoji wanda yake kula da wannan yanki na Uduwa wanda yake ƙarƙashin Chikun.
Bala Muhammad shine mai magana da yawun wannan ƙungiya reshen jihar ta Kaduna. Ya buƙaci gwamnatin jihar Kaduna da ta tarayya da su taimaka musu da kayan aiki ta yadda za su taimaka ma jami'an tsaro don ganin an kawo ƙarshen 'yan ta'adda a faɗin jihar Kaduna da ƙasa baki ɗaya.
We need equipment, we need vehicles, and in terms of what, we need machine, because these bandits at times they used to come with machine. So we need machine, the one that is going to help them in order to continue to carry out such assignment. And my appeal to the federal government, our bill is there before the National Assembly. Please, I don't know what that bill is still doing there. It's lying down fallow up to now. Please, we are in the state, just like I can say, state of war in this country. So please, I would like the Senate to urgently, even this week, they should just keep the budget aside and pass our bill into law and take it to Mr. President. I know our president is not going to waste time in order to assent on that bill. And by such doing, you will see, because we are the people, hunters are the people that know the terrain. So I'm sure Nigerians that by the time that they sign hunters, they have gazetted hunters, I'm telling you, we are going to take the bandits wherever they are, we'll smoke them out, and we are going to discard them.
Daga ƙarshe sun bayyana cewa sun miƙa wannan bindiga ƙirar AK-47 a hannun jami'an tsaro na soji da ke garin na Udawa.